Manzon Allah fa in ba Allah da ya yi shi ba, kuma dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Sai ka sa hasken.
Gaskiya shi faɗarsa yana neman asalin karatu, kuma karatun da za ka samu kuɓuta daga malumma. Wane irin karatu kenan wanda za ka samu kuɓuta daga malumma? Asalin karatu tukun sai ka san ilimin haƙiƙa tukunna, ka san ilimin zahiri, ka san ilimin baɗini, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi hatsalin karatu yanzu ka duba irin maulanmu Dr. Ibrahim Makari, to su ne wanda suka yi asalin karatu kuma suka samu kuɓuta daga malumma, wanda yanzu idan za su faɗa maka manzon Allah kai tsaye sai ka ji manzon Allah kamar yana gurin tare da kai, saboda sun samu asalin kuɓuta daga malumma. Duniya ta shaida su manya-manyan malamai ne. Hakanan jasadi dukkanin jama'a da ka gan shi ka san wa'annan malamai ne. To haƙiƙanin Allah muna godiya da ya tara mu a nan, muka zo muka samo 'yan uwa masoya a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne mai ban mamaki. Ka gode Allah da ya yi ka ɗa musulmi, bai yi ka wanda ba musulmi ba. Nan shi musulmi a ko'ina musulmi ne, wanda kuma ba musulmi ba a ko'ina shi ba ya kiran kansa musulmi, sai dai shi ba musulmi ba, kafiri. Kuma godiyanmu na mu musulmai ne muka taru a nan gurin da 'yan uwa ga baki ɗaya, kuma garin musulmai wanda ta ɗauki ɗumbin tarihi a soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna musulman, don akwai musulmai wanda su sun amsa kansu su musulmai ne, amma Allah bai wadata su da soyayyar manzon Allah ba. Godiya mun tsinci kanmu mu musulmai, kuma Allah ya tara mu a cikin soyayyar manzon Allah. Wannan ba dabaranmu ba ne, ba kuma ikonmu ba ne, ikon Allah ne, kuma tsarin Allah ne. Ya zama na dole mu gode masa. Ko da wanda shi musulmi ne kuma bai tsinci kanshi a cikin soyayyar manzon Allah ba, to kar ka yi mamaki, ai Allah ya yi bayi daban-daban. Ya yi bayi daban-daban. Kai da ka tsinci kanka a cikin soyayyar manzon Allah, ka gode masa, kuma ka yi abin da ya ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka yi abin da shi manzon Allah yake so. Don a cikin tarin ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma irin tarin soyayyar da Allah ya yi wa manzon Allah. Yanzu idan ka ce la ilaha illallahu, in aka ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Allah ya yi takaririn sunan manzon Allah da sunansa, ya haɗa tsakanin sunan manzon Allah da sunansa. A ko mu bayi nan za ka ji ana.